Sojojin Najeriya sun gargaɗi masu shirin yin zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe dala biliyan 1.5 wajen daƙile satar ɗanyen mai. Gwamnonin jam'iyyar APC sun ce ba su san dalilin zanga-zangar da za a yi a ƙasar ba. Ga labaran kamar yadda suke. Hedkwatar tsaron Najeriya ta yi wa matasa masu shirin zanga-zanga a ƙasar ƙaƙƙarfan gargaɗi kansu kuka da kansu matuƙar zanga-zangar ta juye ta zama tarzoma. Daraktan yaɗa labaranta Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan, yana mai cewa duk da jami'an tsaro sun amince da 'yancin matasa na yin zanga-zanga, amma sam ba su da 'yancin cin zarafi ko kuma lalata dukiyar jama'a. Manjo Janar Edward Buba ya ce sojoji ba za su zira idanu su ga ana neman ɓarnata dukiyar ƙasa ba da sunan zanga-zanga. Ya ce wannan gargaɗi ya zama wajibi saboda sojojin sun bankaɗo wani shiri daga waɗansu ɓata gari da ke shirin yin uwa su yi makarɓiya a zanga-zangar don mayar da ita tarzoma. Manjo Janar Edward Buba ya ce waɗansu na son a yi koyi da zanga-zangar da ke faruwa a ƙasar Kenya, wadda kowa ya gani a ƙasa cewa ta ƙazance kuma ta haifar da tashin hankali. A sabili da haka hedkwatar tsaron Najeriya ba za ta zira ido ta amince wani abu makamancin abin da ya faru a Kenya ya zo Najeriya ba. Gwamnonin da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki sun ce ba su da masaniya kan cikakken dalilin da ya sa ake shirin yin zanga-zanga a faɗin ƙasar. Da yake magana bayan wata ganawar sirri ta ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PGF da aka gudanar a Abuja, shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya ce har yanzu ba su ga dalilin yin zanga-zangar ba. A maimakon hakan ya ce kamata ya yi su nemi gwamnati tare da zama kan teburin sulhu don tattauna matsalolinsu da kuma neman hanyoyin magance su. Gwamnan ya kuma nuna rashin dacewar yin zanga-zanga a yanzu haka, duba da yanayin da ƙasar ke ciki, inda ya kira ga ɗaukacin masu shirya ta da su dakatar da shirin domin gudun abin da yin ta zai haifar. Gwamnatin tarayya ta kashe sama da dala biliyan 1.5 daga shekarar 2020 zuwa yau domin kare gidajen man ƙasar da kuma daƙile satar ɗanyen mai. Sakataren gwamnatin tarayya SGF George Akume ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a wajen wani taron jin ra'ayin jama'a na Majalisar Wakilai kan satar ɗanyen mai. Ya ce gwamnatin tarayya ta damu da rahoton hukumar kula da masana'antu ta Najeriya wanda ya nuna sama da dala biliyan 46 da aka sace tsakanin shekarar 2009 zuwa 2020. Majalisar dai ta kafa wani kwamiti na musamman ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin kula da harkokin man fetur na majalisar, Alhassan Ado Doguwa, domin ya bincika asarar da aka yi a ɓangaren mai da iskar gas. Har ila yau, kakakin majalisar Tajudeen Abbas, wanda mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ya wakilta, ya ce an yi asarar dala biliyan 10 a cikin watanni 7 na satar ɗanyen mai, kuma babu wani shiri da gwamnati za ta iya yi da irin wannan asara. Rukunin direbobin tankokin man fetur na ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas na Najeriya sun bayyana cewa ba su da shirin shiga yajin aikin don nuna goyon bayan zanga-zangar ƙasa da ake shirin yi a ranar 1 ga watan Agusta da wasu matasan Najeriya za su gudanar. Shugaban ƙungiyar Comrade Augustine Egbon a cikin wata sanarwa a ranar Laraba ya bayyana damuwa akan wasu da ke ƙoƙarin kutsawa cikin ƙungiyar don tallafawa shirin zanga-zangar. Sanarwar Comrade Egbon ta biyo bayan wani rahoto na yanar gizo da aka danganta shi da wani memba na ƙungiyar, Olaitan Idris, wanda ya yi iƙirarin cewa rikici na masana'antu yana gabatowa. Idris ya yi iƙirarin cewa babban taron ƙungiyar da aka yi a Legas kwanan nan, inda aka zaɓi Comrade Augustine Egbon da Olochi Chigorom a matsayin shugaban ƙungiyar na ƙasa da sakatare bi da bi, an yi shi ne ba tare da goyon bayan mafiya yawan mambobin ƙungiyar ba. Da yake mai da martani, Comrade Egbon ya musanta iƙirarin Idris, ya kuma bayyana shi a matsayin ƙarya mara tushe. Sannan ya tabbatar da cewa zaɓen da aka yi a Legas ɗin an gudanar da shi bisa duk ƙa'idojin da ƙungiyar ta tanadar. Shugaba Bola Tinubu da gwamnonin da aka zaɓa a ƙarƙashin APC suna tsaka da gudanar da wata ganawar sirri a fadar shugaban ƙasar da ke birnin tarayyar Abuja. Bayanai sun nuna cewa watakila taron ba zai rasa nasaba da ƙoƙarin gwamnatin na daƙile shirin zanga-zangar ƙasa baki ɗaya da ake shiryawa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Tun bayan samun labarin zanga-zangar, Gwamnatin ta fara ɗaukar matakan kwantar da hankalin 'yan Najeriya da suka fusata. A kwanakin baya, Shugaba Tinubu ya roƙi waɗanda ke shirin zanga-zangar da su dakatar da shirin su kuma jira martanin gwamnatinsa kan ƙorafe-ƙorafensu. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mi ban kwana, ga bitar muhimman kanunsu da aka rigaya aka saurara. Tun da farko dai kun ji cewa sojojin Najeriya sun gargaɗi masu shirin zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar. Kun kuma ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ta kashe dala biliyan 1.5 wajen daƙile satar ɗanyen mai. Gwamnonin jam'iyyar APC sun ce ba san dalilin zanga-zangar da za a yi a ƙasar ba. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.